Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa kimanin manyan sojoji 20 ne za su yi ritaya bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa sabbin shugabannin hukumomin tsaro. Har wa yau za ku ji cewa wata mai rajin haɓaka rayuwar matasa ta gargaɗe su game da illar mu'amala da muggan ƙwayoyi. Har wa yau za ku ji cewa cutar COVID-19 ta kashe mutane 15 yayin da 1,303 suka kamu a ranar Talata. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa sabon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai dawo da tallafin da Amurka ke baiwa Falastinawa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Paris Saint-Germain ta fara magana da Messi domin ɗauke shi daga ƙungiyar Barcelona. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Alamu na nuni da cewa jami'an sojoji da dama 'yan ajin kwas na 34 da 35 za a yi wa ritaya a sakamakon naɗin sabbin hafsoshin sojoji da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Wata majiya ta shaida wa jaridar Punch cewa wannan naɗi da ya yi ya sa 'yan ajin kwas na 34 da 35 za su yi ritaya tun da an ba takwarorinsu shugabancin gidan soja. Manjo Janar Lucky Irabor da zai riƙe shugaban hafsan tsaro yana cikin 'yan ajin kwas na 34, shi kuma Manjo Janar Ibrahim Attahiru yana sahun 'yan kwas na 35. Wani babban jami'in da ake tunanin za a yi wa ritaya kwanan nan shine Laftanar Janar Lamidi Adeosun, wanda aka ƙara wa matsayi har ya kamo Tukur Yusuf Buratai. An yi ta tunanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bai Lamidi Adeosun, wanda ke kula da horaswa da aikin sojojin, wata kujera ganin ƙarin girman da aka yi masa a shekara ta 2019. Jaridar ta ce a al'ada waɗanda ke gaban hafsan sojojin da wasu manyan jami'ai za su ba su wuri. Wannan ya sa wasu janar na sojojin ƙasar za su fuskanci ritaya. Majiyar har wa yau ta ce amma akwai yiwuwar a riƙe wasu daga cikin jami'an da za su taimaka wa sababbin shugabannin tsaron wajen yaƙin da ake yi da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Haka zalika kuma za a iya kai wasu sojojin zuwa hedkwatan tsaro na ƙasa baki ɗaya, inda za su yi aiki ba tare da sun zauna ƙarƙashin Janar Ibrahim Attahiru ba. Wata matashiya mai rajin haɗa kan matasa domin ci gaba ta yi kira ga matasan da su guji shaye-shayen muggan ƙwayoyi, domin kuwa a cewar ta shaye-shaye ba abin da zai ƙare su da shi sai gaza cimma burukansu na rayuwa. Ta nuna rashin jin daɗin ta dangane da yadda matasa ke bari ana yin amfani da su ba tare da an ba su damar shiga a dama da su a fagen jagorancin ƙasa ba. Miss Omma Ode, wacce ake kira da Iwisi Wiwi, ta yi wannan jawabi ne yayin wata zantawa ta musamman da ta yi da tashar Unity TV, a inda ta yi bayani game da illar da shaye-shaye ke haifarwa matasa, ga kuma abin da take cewa.
Ko shugabanin kasa, asalin leaders ɗin ba za su iya ɗauka wannan matsayi su ba mu ba, saboda ba za a iya ba da matsayi ma wanda mahaukaci, dan daidai ke kaman mahaukaci ne. Dan shi shaye-shaye, ko da ka sha shi ka kwantar da zuciyanka, maganan gaskiya shine abin da ka gujen shi yanzu, an jima ai zaka fuskance shi. Shi sa abin ya zama abin da zaka yi ta yi ne kullum. Dan wannan problem din, wannan damuwan da ka gujen shi a yanzu, ka sha kai shaye-shayen saboda kar ya dame ka, ai an jima iya nan.
Har wa yau ta shawarci matasa da su kasance masu dogaro da kai tare da yin amfani da lokacin da suke da shi domin amfanar da kawunansu.
Don ba za ka iya cewa saboda ba makaranta ai shi sa nake shaye-shaye, ko kuma ana strike ne sa nake shaye-shaye, ko kuma ba aiki, ba a ba mu aiki ba. To in gwamnatin ba ta saka aikin ba fa, me ya faru da creativity? Kirkira, me ya faru da amfani da ƙwaƙwalwa?
Dan shi ne a kasan waje shi suke amfani da shi, China ai shi suke amfani da shi. To mu da kwakwalwan mu barci, kwakwalwan na barci. Dan gaskiya ƙwaƙwalwa ba zai iya tunani ba iya barci ba. Za ka iya sha giya ka ce kana so ka sha giya don ka iya tunani ba.
Abu ne sananne cewa wasu matasa sun ɗauki hanyar shaye-shaye a matsayin mafita daga irin halin da suka tsinci kawunansu a ciki a Najeriya, sai dai manazarta harkokin matasa na ci gaba da nuna musu cewa wannan ba hanya ba ce mai ɓullewa. A ranar Talata 27 ga watan Janairun shekara ta 2021, mutane 1,303 ne ƙwayar cutar COVID-19 ta harba a faɗin Najeriya, kamar yadda alƙalumar hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta NCDC ta saba fitarwa a kullum. Daga cikin waɗanda aka sallama akwai mutane 542 da suka yi jinya cikin gidajensu a Legas, sai 100 da guda uku a jihar Plateau da kuma 22 a jihar Kwara. Abin takaici, mutane 15 sun rasa rayukansu a sanadiyar cutar ta COVID-19. Adadin da aka samu ranar ya kai jimillan waɗanda suka kamu da cutar zuwa 124,299 a Najeriya. Daga cikin mutanen da suka kamu da cutar a faɗin Najeriya, an sallami 99,276, yayin da 1,522 suka riga mu gidan gaskiya. Ƙungiyar ɗalibai Musulmi ta MSS na tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati da ke Oturkpo na jihar Benue sun bi ba'asin yunƙurin rushe wani masallaci da ke harabar makarantar, amma gwamnatin jihar ta bakin ma'aikatar ilimi a ranar Talata ta yi ikirarin an shawo kan wannan batu a wata takarda da ta aikewa kwamishinan ilimi na jihar, wato Farfesa Dennis Ityavyar. Ƙungiyar ta ce hukumar tsara birane da ci gaba, wato UDB a taƙaice, a ranar 20 ga watan Janairun shekara ta 2021 ta yi wa masallacin, wanda ita MSS bata daɗe da gyara shi ba, cewa za a rushe shi. 'Yan ƙungiyar ta MSS kuma tsofaffin ɗaliban na GSS Oturkpo sun bayyana cewa sun yi rubutu don jin ba'asin rushe masallacin makarantar, sun kuma bayyana cewa an gina masallacin shekaru 42 da suka gabata, suna masu cewa duba da yadda masallacin ya lalace, su tsofaffin ɗaliban makarantar ta GSS Oturkpo, ƙungiyar MSS sun buƙaci za su gyara shi. A nashi ɓangaren, shugaban tsara birane da ci gaba Dr. Saint Bileka ya ce ya samu kwafin ƙorafinsu a ofishinsa. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, wato NLC a taƙaice, ta ce za ta yi aiki tare da ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa, wato NAM a taƙaice, don bin kadin inshorar ma'aikatan kiwon lafiya da suka mutu a sanadiyar cutar COVID-19. Shugaban ƙungiyar ta NLC, wato Comrade Ayuba Wabba, shi ne ya yi wannan alkawarin yayin taron kwana 5 na 7 Quadrennial National Delegates Conference na NAM a birnin tarayya Abuja a ranar Talata. Ya ce za su yi aiki tare da su don sanin adadin waɗanda suka mutu don bin diddigin abin da suka yi alkawari a matsayin inshorar COVID-19. Sannan ya ƙara da cewa an faɗa musu cewa ma'aikatan lafiya kimanin 800 sun kamu da cutar ta COVID-19, yana mai cewa ma'aikatan kiwon lafiya a duniya suna da damar samun alawus na haɗari don ƙarfafa musu gwiwa su yi aiki, kuma wasu ƙasashe suna yin irin wannan kaso 50 cikin 100. Sannan Comrade Waba ya ce yana sane da cewa a zango na biyu akwai alawus alawus da yawa da ba a biya ba, wanda a saboda haka yana kira ga gwamnatin tarayya da ta mutunta fahimtar da suka cimma a zahiri. Ba Amurken nan mai taimakon jama'a kuma wanda ya ƙirƙiro na'urar nan ta Microsoft, wato Bill Gates, ya ce Najeriya ba ta buƙatar kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayan allurar rigakafin COVID-19. Ya bayyana cewa kamata ya yi tafi mayar da hankali kan farfaɗo da ɓangaren kiwon lafiya, musamman ta gayyararrun cibiyoyin kula da lafiya na matakin farko.
Bill Gates ya faɗi haka ne yayin da yake amsa tambayar da jaridar The Punch ta yi a yayin wata hira da zaɓaɓɓun 'yan jaridar Afirka a ranar Talata. Ministan Lafiyar Najeriya Dr. Osagie Ehanire a cikin watan Disamba ya sanar da Majalisar Dattijai cewa Najeriya za ta buƙaci kimanin sama da Naira biliyan 400 don yin rigakafi ga kashi 70 na yawan mutanen Najeriya a kan dala 8 a kowace allura. Lokacin da aka tambaye shi ko ya dace Najeriya ta kashe irin wannan maƙudan kuɗaɗe wajen sayan allurar rigakafi a tsakanin sauran matsalolin da suka addabi fannin kiwon lafiya, sai Bill Gates ya ce babu shakka tasirin saka kuɗi cikin harkar lafiya, musamman tsarin kula da lafiya na farko, zai yi matuƙar girma ta fuskar kiyaye rayukan yara. Ya ce kamata ya yi Najeriya ta karkatar da ƙarancin kuɗin da take da shi ga lafiya maimakon ƙoƙarin biyan kuɗin allurar rigakafi ta COVID-19 mai matuƙar tsada. Sannan ya jaddada cewa saka hannun jari a cikin tsarin kiwon lafiya na matakin farko zai inganta ɗaukar mataki da gina Najeriya wajen magance sauran cututtuka. Lokacin da aka tambayi Bill Gates shin ko gidauniyarsa za ta taimaka wa Najeriya wajen samar da allurar rigakafin COVID-19, sai ya ce irin wannan matakin za a ƙunsa shi cikin shirin shekaru 5. Sai kuma labarin ƙetare, sabon wakilin Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gwamnatin Shugaba Biden na da niyyar dawo da tallafi ga Falasɗinawa wanda Shugaba Trump ya soke. Yayin da yake jawabi ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Richard Mills ya ce Amurka za ta ci gaba da roƙon ƙarin ƙasashen Musulmi da su daidaita alaƙarsu da ƙasar Isra'ila, amma ya ce wannan ba zai maye gurbin zaman lafiyar Isra'ila da Falasɗinu ba. Tawagar Shugaba Trump ta shawo kan ƙasashe da dama, ciki har da gamayyar ƙasashen Larabawa ta UAE da Bahrain, da su ƙulla alaƙa da ƙasar Isra'ila. Sai dai an riƙa kallon ƙoƙarin da ya yi na cimma yarjejeniyar da za ta warware rikicin Isra'ila da Falasɗinu a matsayin son rai, saboda yadda ta fi zama riba ga ƙasar ta Isra'ila. Ita dai gwamnatin tsohon shugaban Amurka Donald Trump ta ɗauki matakai da dama kan rikicin Falasɗinawa da Isra'ila da ake ganin sun taimaka wajen ƙara dagulewar yiwuwar cimma zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Sannan ya ce gwamnatinsa ce tafi dacewa da sasanta daɗaɗɗiyar takaddamar da ke tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila. Wani mataki da tsohon shugaban ya ɗauka shine na ayyana birnin Ƙudus a matsayin na Isra'ila, yana mai cewa zai ci gaba da zama babban birnin Isra'ila halak malak. Sai kuma labarin wasanni, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Leandro Paredes ya ce ƙungiyarsa ta soma shirye-shiryen ƙulla yarjejeniya da kaftin ɗin ƙungiyar Barcelona Lionel Messi, mai riƙe da kambun gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya guda shida, domin ganin ya koma ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. A ƙarshen kakar wasa ta bana ne dai yarjejeniyar Messi da Barcelona za ta ƙare bayan ƙoƙarin katse ta da ɗan wasan ya yi a shekarar bara, abin da ya janyo kai ruwa rana tsakaninsa da ƙungiyar, wanda har sai da shugaban gudanarwar ƙungiyar Jose Maria Bartomeu ya yi murabus daga kujerarsa sakamakon matsin lamba. Tun kakar wasa ta bara ne kuma ake alakanta Messi da komawa ƙungiyar Paris Saint-Germain wato PSG ko kuma Manchester City, ƙungiyar da a wancan lokacin har ta tattauna da mahaifin tauraron ɗan wasan domin ganin ta ƙulla yarjejeniya da shi. Ƙwallaye 14 Messi ya ci wa ƙungiyar Barcelona a dukkanin wasannin da ya buga mata a kakar wasa ta bana, wanda hakan ya sa ake ganin har yanzu zai ba da gudunmawa a duk inda ya je. Sai dai a wannan makon bai buga wasan da ƙungiyar Barcelona ta samu nasara da ci 2-0 ba a kan ƙungiyar Elche sakamakon dakatarwa da aka yi masa ta wasanni biyu. To iyakacin labaran da muka tattara muku kenan a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran.
Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.